Alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Real Abba Effect. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Matar Abdallah kashi na 16, littafinmu da muke karantawa wanda PDM ta rubuta. Sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji Barista Abdallah da Muhibba ana tattaunawa, inda muka ji ta ce ban saurari abin da zai faɗa ba, na hanyar cikin gida abuna. Don ji nake ina ma na iya ƙarya tare da ɓoye abin da ke zuciyata. To da tabbas yau na rangaɗa barista kalaman soyayya ko da kuwa bana ƙaunarsa a raina, sai dai kash ba zan iya ba. Allah shine shaida ta, ya Abdallah kawai nake so, sai dai mun yi nisan da ba za mu taɓa rayuwa a inuwa ɗaya ba. Ban aune ba sai dai na ji saukar hawaye a saman fuskata, bayan hannuna na saka na share su lokaci guda na juya daga har lokacin barista bai motsa daga inda na bar sa ba. Murmushin ƙarfin hali na sakar mishi tare da ɗaga mishi hannu, sannan na ƙarasa shigewa cikin gida. Cikin ikon Allah jikin ya Abdallah yana ɗan samun sauƙi sosai, sai dai har yanzu lokaci yana kwance ne a asibiti, babu maganar sallama ma don yanzu. Saboda ƙafar da aka yanke sai ta soma warkewa sannan za su koma gida, da yake yana samun kulawa daga Yaya Salisu, kuma hantarar da Ummar shi ke masa yanzu ta fara sauƙi, duk da dai sai ta yi kwana 2 bata shigo duba sa ba, amma in dai za ta zo takan zo masa da kayan marmari kuma ba ta tsangwamar sa kamar da. Ita kanta yanzu ta fara sanyi. Yau ma yana kwance yana jan carbi yayin da Yaya Salisu ke tattara ɓawon lemon da ya gama sha. Suka ji muryar Kawu Ɗalha yana tambayar wata nurse a bakin ƙofa. Malama, ko nan ne ɗakin da aka kawo wani yaro ɗan fari haka mai doguwar fuskar da zankaɗeɗen hanci kamar kare ya ji ƙamshin nama? Haka za ki gan shi idan ya yi murmushin yadda kika san baƙin mugu. Ga shi da kyau amma bakin hali sai shegen kwaɗayi da. Katse shi ta yi ta hanyar tambayar sa, malam bayi da suna ne? Sai da ya ɗan jim sannan ya ce, wato kin san a da wata yarinya ya aura sunanta Hasna, babanta mashahurin mai kuɗi ne. In dai taƙaice miki yarinyar ke juya sa kamar gurasa, sai nake kiransa da mijin Hajiya. Amma asalin sunansa Abdullahi ne, to ban sani ba da mijin Hajiyar kuka rubuta masa ko Abdullahi. Kina ji ba yarinya? Uwarsa ma ƙosan saidawa take don tsabar talauci, amma kina ji na ba? Da ya waye ya zama tantiri, ta sayar mishi mota ta ɗauke kaskon ƙosai daga ƙofar gidansu, ai sai ya koma Abdallah. Kina ji ba? Ai shegen yaron nan ya manta da ni, ƙanin uban shi ne ya dinga baɗe ni da ƙurar mota, amma da Allah ya tashi kama shi sai ya gilla ƙafar da yake saka wasu kutaren takalma. Sai kuma cikin ƙosawa da zancen ta ce, malam da Allah ka shiga ka duba ciki, idan ma baya nan ka duba ɗakin da ke bayansa. Daga haka ta wuce ta ƙyale sa tare da sakin ɗan ƙaramin tsaki. Daga Yaya Salisu har Abdallah babu wanda ya damu da zancensa, sai ma 'yar dariya da Abdallah yake ƙasa-ƙasa. Har Kawu Ɗalhan ya shigo ɗakin sai raba ido yake. Lokacin da ya hango Yaya Salisu sai ya washe jajayen haƙoransa ya nufo su yana faɗin, ashe ashe Abdallah Allah ya yi kamu kai, masha Allah, wallahi lamarin ga ya min daɗi Salisu. Lokacin da nake niƙa yana buɗe ni da ƙura ina jin haushi, to shi ma yanzu gashi Allah ya buɗe shi da ƙura ina taunar goro abuna. Ɓata rai Yaya Salisu ya don har ga Allah maganar ta mishi ciwo. Ya ce, haba Kawu Ɗalha, me yasa kake haka don girman Allah, gaskiya baka kyautawa. Hangama baki yana faɗin, a ni dai ka san ba mu nafiki bane ba da zan fashe da kuka a zahiri alhalin cikin zuciyata dariya nake, don haka ka bar ni in faɗi abin da ke raina. Bai saurari Yaya Salisu ba ya matsa gurin Abdallah yana dariya tare da faɗin, ɗan gurgu ɗan gurgu ɗan gurgu mijin Hasna. Ya aka ji da ƙarin wannan bala'in, babu kuɗi babu ƙafa, kai wallahi gaye Abdallah Allahu ya buɗe ka da ƙura ta inda baka yi tsammani ba. Murmushinsa ya masa mai mugun ɓata wa Kawu Ɗalha rai, sannan ya ce, Kawu Ɗalha, Abdallah ai yanzu babu motar bare na buɗe ka da ƙura. Dariyar shaƙiyanci Kawu Ɗalha ya yi har da shewa sannan ya ce, a ɗan gurgu me dai ɗan mijin Hajiya. Kalmar ɗan gungun nan kam tana bala'in sosawa Yaya Salisu rai, don wallahi ji yake kamar ya datsa kafafun Kawu Ɗalha idan ya so su zama guragun tare. Muryar Kawu Ɗalha ya tsinka yana faɗin, ka san dai mu ba ma rama sharri da sharri, don haka zan maka arziki ɗaya, ba zan bar ka kayi bara ba, idan ka warke za ka dinga zama bakin injin niƙa.
Na kana karɓar mini kuɗin niƙa tare da gyara layin niƙan, idan kuma na yi gumi sai ka mini fifita da mafici. Ni kuka zan dinga san maka wani abu ciki. A fusace Yaya Salisu ya ce, amma wallahi Kawu Ɗalha, ban taɓa tsammanin baƙin cikin da kake wa Abdallah ya kai haka ba. Yo komin lalacewar Abdallah ai baka mishi fatar gyara layin niƙa ba, ko ba komai yayi karatu. Sai ni lalatacce wanda ban yi boko ba ba, cewar Kawu Ɗalha shi ma a fusace. Ni dai ban ce ba, amma katse shi Yaya Abdallah ya yi ta hanyar faɗin, haba Kawu Ɗalha, wani taɓaɓɓen ɗa ne za ya kira ƙanin uban shi lalatacce? Don Allah ka yi haƙuri, ba haka yake nufi ba. Kuma ko ba komai ka taimake ni, zaman baƙin inji ya raba ni da shegen dukan da matar da zan aura za ta dinga mini, ga kuma zan dinga kallon masu wucewa da abin da ke hannunsa. Idan na koma cikin gida ba mun yi zaman kurabe ba na ba matata labari. Uwar halala ya watsa mishi yana faɗin, sai ka faɗin min shegen da matarsa ke duka a nan wajen. Ɗan dariya ya yi mai ban takaici tare da taɓa baki ya ce, Yaya Salisu, ba kai nawa addu'a ba? Ko ka ji na kira sunan wani a nan? Idan ban murza ƙafar nan ba shegen ƙauye nake, Kawu Ɗalha ya faɗa tare da zabga mishi harara. Dariya ya saki ƙasa-ƙasa yayin da ya sa hannu ya tare ƙafar yana faɗin, sorry dan Allah kawu. Tashi Kawu Ɗalha ya saki dogon tsakin da ya maido hankalin mutanen gurin a kansu. Sannan ya ɗage babbar riga yana huci tare da faɗin, duk iya shegen mutum bai isa ya husata mu ba, sannan mutum bai isa ya hana mu yin alkhairi ba. Mu zumunci muke. Kafin ya fito ₦70 ya aje gefen gadon ya ci gaba da faɗin, gashi ku riƙe kun sayi medicine, sai dai a gaya mana wani sheɗancin amma ba dai boko ba. Ganin ta mishi nisa ne ya sa shi miƙewa tsam ya koma bisa hannun kujera da take zaune tare da ɗaura hannun shi saman nata da ke aje bisa hannun kujerar. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, baby, baki faɗa mini plan ɗinki ba. Kallon shi ta yi tare da kallon hannun shi sannan ta ce, akan me kenan? Bakinsa ya kai cikin kunnenta a hankali ya faɗa mata komai. Murmushi ta sakar mishi kafin ta ce, baka kai ka ji komai ba har yanzu Salim Abbas, amma ko menene? Kaga nan da wata 4 nake so na bar Egypt ɗin nan. Ki koma gida? Ya katse ta cikin sigar yaudara. Ta ce, a'a, so nake na koma Dubai da zama baki ɗaya na ci gaba da harkokina a can. Ta ba su amsa cikin izza. Matsowa sosai jikinta tare da kashe mata murya yana faɗin, kenan a can za mu yi aure? Yar dariya ta saki har da tafa hannu kafin ta ce mishi, aure kuma Salim? Yaushe ka fara wannan banzan tunanin haka? Kamar da gaske ya ɗaura fuska yana faɗin, me kike nufi? Ki min bayani. Wannan karan ma 'yar bazawarar dariya ta saki kafin ta ce, ai a bayani ba abin da zan maka. Babu aure a cikin plan ɗin rayuwata. Me? Saboda me? Cikin sigar yaudara ya ce, amma ni ina son na kare rayuwata a tare da ke har abadan. Da gaske? Ta faɗa tana kallon shi ƙasa-ƙasa. Hankali ya ce, ba wasa ba, baki san irin ƙaunar da nake miki ba ne. Amma na san irin ƙaunar da kake wa kuɗi Salim, me zai hana ka yadda mu ƙara rayuwarmu a haka? Zan mallaka maka duk abin da kake buƙata. Gaskiya a'a, da aure nake son ki. Shi kan a tunaninsa idan suka zauna haka babu wani abin da zai tsinta sai abin da ta sar masa. Amma idan suka yi aure kamar duk abin da ta mallaka ya zama mallakinsa ne. Cikin rashin damuwa take kallon cikin idanunsa tare da faɗin, me aure Salim? Na taɓa jin Abdallah na karanta wani hadis inda manzon Allah yake cewa anniƙa. To kuma menene? Aure shine dai a zauna a yi rayuwa ko? To sex shine aure, tunda babu wanda ba a yi kafin aure a yanzu, kuma na ga kamar ba munafunci a tsakaninmu. Kana da ra'ayi, ina da ra'ayi, kana son kuɗi, ina son kuɗi, kaga 50-50 kenan. Ta ƙarashe maganar tare da watsa hannu gefe. Bata fuska ya sosai haɗe da kashe mata ido ya ce, ina son aure ne Hasna, ina miki ƙaunar da ba zan iya ko da romancing ɗinki ba ne ba tare da aure ba. Dariya ta saki har da dafa ciki kafin ta ce, oh Salim, ka daina dan Allah irin wannan magana, na san matsalar ka kuɗi ba, ka ɗauka ka warke, ba wai dole sai mun yi aure ba. Ni kaina yanzu ina jin Barista Abdullahi ya kwanta min rai tare da samun nutsuwa da shi. Yanzu kam nakan ɗan saki jiki mu yi magana a waya, ƙarar wayar da na ji ya sa na kai hannu na janyo ƙarƙashin filo, a zato na ma shi ke kira na. Ganin Maryama ce ya saka ni saurin ɗauka gudun kar ta tsinke.
Tun ɗazu nake kiran ki Muhibba, amma rashin kirki ya hana ki ɗauka, ta faɗa ba tare da sallama ba. Ban lura ba ne har kin dawo, na ba ta amsa. Ina dai hanya, ki shirya ta nan zan biyo sai in ɗauke ki mu je gida sai a miki dilkan a can. Kai tsaye na ce ke ni fa ba zan yi wani dilka ba. Cikin ɓacin rai ta ce gaskiya sai kin yi Muhibba. Mai dilkan fa na ɗauko har gidanta sai kuma ki ce min a'a, ke ma ba za ta yiwu ba wallahi. Ni ma cikin ɓacin rai na mayar mata to ba sai ta miki ba, ai ke ma mace ce kuma kina buƙata. Ni dai bana so Maryam kuma ba za a yi min ba. Bata ce mini komai ba ta kashe wayar ta. Na ɗan jan ƙaramin tsaki tare da mitar wannan bala'i na Maryama. Ni wallahi duk ta bi ta takura mini akan wannan auren kamar ita ce uwata. Ɗan ƙaramin tsaki na saki ja ina faɗin wallahi babu wata dilkan da zan yi, sai dai duk haushin da za ta ji ta daɗe bata jan shi ba. Muryata da na jiyo tsakar gida tana gaya wa Umma wai ta ɗauko min mai dilka amma na ce ba na so. Umma na ji tana faɗin to jikinki ne Maryama, ba sai ki ƙyale ta ba, ke ma ai shegen shiga sharu ba shanu ne da ke wallahi. Idan ni ce ke da tuni na fita harkar sakaryan nan. Amma Umma an taɓa amarya babu gyaran jiki, don Allah ki mata magana, ta faɗa a marairaice. Ba zan yi ba Maryama, ko na yi ma a banza. Yauwa hajiyarku ta faɗa miki za ki raka Abdullahi ƙauyen su Baffa ya gaido su gobe? A hankali ta ce eh Umma, ita Muhibba ba za ta ba ne? Cike da takaici ta ce eh, me yasa? Harara Umma ta sakar mata kafin ta ce je ki tambaye ta. Allah ya baki haƙuri Umma. Ɓacin rai sosai Maryama ta nuna mini amma wallahi ko a jikina. Na yi ƙememe na ce ba zan yi dilka. Idan ta so ita ta yi abinta. Haka muka rabu baran-baran tana faɗin wallahi kin gama ganina a gurinki in dai na cika 'yar halakci. Sai na nuna miki ba ke kaɗai ke da zuciya ba, ni ma ina da ita. A fusace na ce to sai me idan baki zo gurina ba, mutuwa zan yi? Injin ai ba tare muka zo duniya ba. Haka kika ce? Eh haka na ce. Ko a tare muka zo ne? Na sake maimaitawa a hasale. Shikenan, daga haka ta juya ta yi tafiyar ta. Ina jin ko ban kwana ba ta wa Umma ba, ni kam ko kaɗan abin bai dame ni ba. Abin na sani ko mun rintsi ko mun wuya ba za mu taɓa rabuwa da Maryama ba, kawai faɗa na ɗan lokaci ne. Ina cikin wannan halin wayar barista ta shigo, na ɗauka a daƙile tare da sallama. Yanayin muryata da ya ji ya sa shi tambayar wa ya taɓa wa Muhibba ta rai. A shagwaɓe na ce Maryama ta ce. Ware ido yana faɗin lallai Maryama ta ɗauko faɗan da ba za ta iya kare kanta ba. Barni da ita amma faɗa min me ta miki. ‘Yar dariya ya yi maganar bani dariya, na ce sirrinmu ne ai. Waro idanu yana faɗin kuma ki ce Allah ne ya taimake ni ba a gaban ku nake ba da na sha kunya kuwa. Ko da yake ni an mini laifi an ce ba za a mini rakiya ba. Murmushi ne na ce ai Maryama ta za ta raka ka kuma duk ɗaya ne. Mun ɗan taɓa fira kafin mu yi sallama tare da alƙawarin gobe da safe in ya zo ɗaukar Maryama zai shigo mu yi sallama. Wayar da muka yi da barista ita ce ta kawar mini da haushin Maryama, don haka na tashi na fita tsakar gida inda Umma ke gyaran kayan miya. Kusa da ita na duka ina faɗin Umma kawo na taya ki. Ganin fuska ta a sake ya saka ita ma ta ɗan saki tata fuskar haka. Ina jin lokacin da ta saki ajiyar zuciya tare da ɗan murmushi kaɗan sannan ta ce bar shi. Tashi ki shiga ɗaki za ki ga kwaɗon lansir ki zo na ki ci. ‘Yar dariya ta suɓuce mini na ce yau kuma ni Muhibba yaushe rabo Umma na? Banza ta mini kamar bata ji me na ce ba, sai dai da alama ta ji daɗin canjin da ta gani a tattare da ni. Haka na tashi na ɗauko kwaɗon na da ya ji tumatir na buɗe ciki na ci na ƙoshi. Ni kaina na rasa daga ina canjin ya fito, sai dai kawai nakan iya alaƙanta shi da wayar da muka yi da barista wanda a yanzu kam ina samun nutsuwa. Ina jin sanda Baffa ya shigo suna gulma ta ƙasa-ƙasa kafin ya ɗaga murya ya ƙwala mini kira yana faɗin mamana zo ki faɗa min meye sirrin. Daga ɗaki na ce ba wani sirri Baffa, ba ma ka san faɗa muka yi da Maryama ba. Kai tsaye ce kuma ta fi ki gaskiya, faɗan naku ne ya sa ki farin ciki haka? Ta yiwu ma shi ne Allah, Maryama ta takura min Baffa. Wani sa'in ma sai in ji me yasa na santa, amma kuma idan na yi ni ban ganta ba har zazzaɓi nake. Na ƙarashe maganar a raunane, ni kaina na san ina ƙaunar Maryama fiye da yadda take ƙaunata. Lallai mamana to ki gode wa Allah da ya baki irin ta. Daga haka ya faɗa ya shiga ɗaki abinsa. Haka kawai na ji na ƙosa gobe da safe ta yi ko don mu haɗu da barista. Wanda ni kaina ban san dalilin wannan zumuɗin nawa ba, sai dai wani sashe na zuciyata ne ke kwaɗayin sake ganin shi nake.
Tun da safe kam ina gama karyawa na shiga wanka, wannan karon bayan powder har da ɗan jan-baki na shafa tare da sharce gashin girata ya kwanta luf, na shafe basilin sai ƙyalli take. Duk da na rame, hakan bai hana asalin kyawu na fitowa ba. Wajen ƙarfe 9:30 na safe na ji muryar yaro yana faɗa, "Umma, wai ana kiran Muhibba a waje." Bakin taga na tsaya ina leƙenta tare da jiran in ji ta ƙwala mini kira, amma sai na ji ta yi watsi da ni ta kama hidindimunta. "Lallai Umma ba za ki shigo ki kira ni ba," na faɗa a cikin raina. Ganin ba kira na za ta yi ba, balle ma ta shigo ƙorata, ya saka na ɗauki hijabi na fita tsakar gidan sai zumbura baki nake. A hankali na ce, "Wai Umma ba aikowa aka yi a kira ni ba?" Banza ta min sai dai kallon mamaki da ta bi ni da shi yayin da nake iya hango farin ciki da ke lulluɓe a cikin ƙwayar idonta. Yau kam har gaban motarsa na ƙarasa, sai dai kallo ɗaya na mishi na sadda kai ƙasa don ya yi bala'in yi mini kwarjinin. Yana sanye da shadda gizina kalar ruwan gwaiduwar ƙwai, sai hula baƙa da takalmi shi ma baƙi. Yayin da ƙamshin turarensa nake zargi ya cika ilahirin lungunmu. Shi kanshi ya yi mamakin yanayina, don haka cikin farin ciki ya ce, "Jiya an ɓata wa Muhibba ta rai, yau kuma an faranta mata. Gaskiya Allah ya saka Umma da aljanna." ‘Yar dariya na ce, "Amin ya Rabbi, ina kwana?" Ya ɗan murmusa sannan ya ce, "Lafiya lau Muhibba, ya su Baffa?" "Alhamdulillah," na faɗa ina kallon ƙasa. Dukawa ya kaɗan yana leƙen fuskata yayin da ya ƙasa da murya yana faɗin, "Ko ban tambaya ba Muhibba ma tana lafiya." Murmushi kawai na yi ba tare da na ce komai ba yayin da shiru ta ɗan biyo baya. Sannan cikin zolaya ya ce, "Wannan kyakkyawar kwalliyar duk ta mece ce, ko dai an sake shawara za a raka ni?" Ɗan murmushi na yi na ce, "A'a." Duk ni aka yi wa? Ya tambaya a tausashe. Gyaɗa kai na yi a hankali cike da jin kunyar sa, ni kaina ina mamakin kaina. Lallausan murmushi ya saki yana faɗin, "Masha Allah, na gode ƙwarai, wannan ai sai ki saka na kasa tafiya, amma aje mini ita har zuwa nan da kwana 6 insha Allahu." Fitowar Baffa ya katse mana maganar yayin da ya kalle ni ya ce, "Minti 5 zan gyara, zan ga yadda Baffa in dawo." Gyaɗa kai na yi sannan ya nufi Baffa wanda ya duka har ƙasa ya gayar da shi cikin girmamawa. Sannan ya dawo yana faɗin, "Bara na kira Maryama ta fito mu tafi yadda za mu dawo da wuri." A sanye na kalle shi, ban san lokacin da na ce, "Tun yanzu za ka tafi?" Jim ya yi kafin daga bisani ya sakar mini lallausan murmushi yana faɗin, "Baffa ya ce in tafi don mu dawo da wuri, Muhibba. Amma ai kin san ba a son raina zan tafi na bar wannan kyakkyawar matar tawa ba. Kar ki damu, wata rana ke da kanki za ki kore ni." Jim na yi ba tare da na ce komai ba, ina jin Maryama na faɗin ba za ta zo ba, idan ya zo ƙofar gidansu ya kira ta sai ta fito su tafi shi ma, wallahi don Baffa ya ce ta raka shi amma da ba za ta je ba. ‘Yar dariya yana faɗin, "Allah ya huci zuciyar ƙwalliya." Ban ji amsar da ta bashi ba sai dai na ji sautin dariyar shi yana faɗin, "Gaskiya kin ɓata Maryama rai da yawa, ashe haka take da zafi?" Ni ma dariyar na ce, "Da kun dawo za mu shirya, na tabbata fushin na yau ne, amma gobe tun da asuba zan je ansar tsaraba. Yauwa, faɗa mini tsarabar me zan miki? Kin san da mun dawo nan zan wuto mu sha soyayyar mu." Ya kanne mata ido ɗaya. "Please kar ki bari jan bakin nan ya goge," ya ƙarashe maganar a marairaice. Murmushi na yi mai sauti na ce, "Jan baki ba zai zauna har la'asar ba barista." Cewa ya ce, "Amma ai akwai wanda za a sake gogawa ko?" Shiru na yi, a hankali ya ce, "To yi mini addu'a. Allah ya maida ko lafiya," na faɗa a sanyaye. "Amin ya Rabbi, amma Allah sai kin faɗa min abin da zan to miki da shi. Goruba, yalo, zogale ko?" Katse shi na ina faɗin, "Zogalen nake so, zan daka ƙuli-ƙuli, kana dawowa zan kwaɗa maka." Tausasa murya yana faɗin, "Ina ƙaunar ki Muhibba, don Allah ki ci gaba da kasancewa a haka." A hankali na gyaɗa kai ina kallon ƙasa, murya shi na tsinkaya yana faɗin, "Zan tafi, ki mini addu'a. Allah ya tsare hanya," na sake faɗa muryata na rawa. Ƙura min ido yayi a hankali ya ce, "Please kar ki bari wannan murmushin ya suɓuce daga bakinki. Don Allah." Shiru da ya ji na yi ne ya sa shi faɗin, "Sai na dawo, ba zogale kaɗai ba har da rama zan taho miki." Dariya na saki ina girgiza kai, akwai shi da barkwanci sosai, sannan na shige gida ina ɗaga mishi hannu. Bayan azahar ne aka kawo lefe na, gaskiya kaya sun yi kyau don wallahi ko aure na na farko bai kai shi yawa ba. Duk kyau irin borin da Maryama ta yi ka aka ƙaro sam bai kai wannan yawa ba, domin kaya ne sosai na gani na faɗa kamar lefen wata budurwa, don ko wata budurwa ma ba za ta samu irinsa ba. Da yake maza suka kawo lefen, lemo kawai suka sha, ko tukwici ba su karɓa ba, suka juya gidanmu.
Gidanmu ya cika da mutane, sai santi lefen ake tare da sa albarka. Duk da ban je na gani ba, amma yadda aka zuzuta lefen ya saka ni na cika da farin ciki, yayin da na ɗauko wayata na tura masa message na godiya tare da addu'ar Allah ya maido da su lafiya. Sai da na tabbatar da message ɗin ya shiga wayar shi sannan na kira namban Maryama. Na ji ya hanya tare da faɗa mata an kawo lefen, amma har ta ƙara shiringin bata ɗauka ba. Murmushi na yi a raina ina faɗin kya ƙara fushinki ki sako. Ɗan ƙaramin tsaki ya saki yana faɗin, ni kam zaman asibitin nan ya ishe ni yayi Salisu. Cikin sanyin murya ya ce, to ya za a yi Abdallah, dole sai ka yi haƙuri, kuma banda abinka ai na ɗan lokaci ne. Taɓa baki yana faɗin, ba ni ba yayi Salisu, kai nake ji da ka baro hidindiminka ka tare a nan. Gaskiya ka koma harkokinka, alabashi idan dare sai ka zo ka kwana. Yar dariya ya saki kafin ya ce, banda abinka duk duniya akwai wanda zai yi jinyar ka bayan ni Abdallah? Kuma ma idan na tafi wata hidimar kana tunanin hankalina zai kwanta bayan kana nan asibiti ban san halin da kake ba? A sanye ya ce, amma ya Salisu. Katse shi yana faɗin, ni kam dai ka rufe min baki Abdallah. Duk duniya ba ni da ɗan uwa sama da kai, kuma babu abin da ba zan iya yi maka ba. Muryar Umma ta katse mana firar mu yayin da suka haɗa baki suna gaishe ta. Fuska a sake ta amsa tana ƙoƙarin aje ledar da ta shigo da ita, yayin da ta matsa sosai tana kallon ƙafar. Sannan Abdallah, ya ƙafar? Ta faɗa a raunane. A hankali ya ce, da sauƙi Umma. Allah ya ƙaro sauƙi. Kusa da kanshi ta zauna tana faɗin, jiya mahaifin Muhibba ya same ni har gida mun yi magana da shi Abdallah. Ashe mummunar fahimta na musu, gaskiya na ji kunyar shi sosai wallahi, irin mutanen nan ne da ba sa mai da sharri da sharri. Kuma baka san wani abu ba. Kawai wucewa ya zo yi ta ƙofar gidan shine fa ya shigo muka gaisa, nan ne yake faɗa mini ba laifinka ba ne, Allah ne ya haɗa ka da shu'umar mata ta yi amfani da kuɗi ta juya maka tunani kamar yadda ta juya mini. Kuma wallahi sai lokacin hankali na ya dawo har na fara tunanin ko asiri ta mini saboda irin abin da na maka. Wallahi sosai mahaifin yarinyar nan ya mini wa'azi har sai da na ji na yi nadamar abin da na aikata. Murmushi Abdullahi ya ce, Umma ba wani asiri, kawai kuɗi ne suka ruɗe mana ido, daga ni har ke muka kasa gane mai kyau da mara kyau. Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba, sai dai tarin hawayen da suka cika mata ido. Muryar ta ya tsinkaya tana faɗin, ba zan yafe wa Hassana ba Abdallah. Shi dai bai ce komai ba har ta ci gaba da faɗin, kayi rashin mata Abdallah, kayi rashin surukai na gari. Na sani Umma, na fi kowa sanin babban rashin da na yi a rayuwata. To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu a ci gaba da wannan labari namu mai suna Matar Abdallah wanda Fida M ta rubuta. Ni ce taku a kullum Farida.